Stoltenberg ya Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce nazarin farko da aka yi kan harin makami mai linzamin da aka kai gabashin Poland ya nuna cewa watakila hakan ya faru ne sakamakon makaman tsaron sararin samaniyar Ukraine. Da yake yi wa 'yan jarida jawabi a Brussels, shugaban NATO ya ce ba laifin Ukraine ba ne saboda tana ƙoƙarin kare kanta ne daga farmakin Rasha.
We have no indication that this was the result of a
Ya ce babu wata shaida da ta nuna harin da gayya aka kai shi, kuma babu wata hujja da ta nuna cewa Rasha tana shirin kaddamar da yaƙi ne kan NATO. Ya ƙara da cewa Rasha ce ke da alhakin harin saboda abin da ya kira yaƙi ba bisa ƙa'ida ba da ta kaddamar a Ukraine. A nasa ɓangaren, shugaban Poland ya ce babu wata shaida da ta nuna cewa da gayya aka kai wa ƙasar hari. An gargaɗi al'ummar Ukraine kan su shirya wa rashin hasken wutar lantarki na tsawon lokaci yayin da miliyoyin gidaje ke ci gaba da fuskantar matsalar wuta bayan lugudan wuta mafi muni da Rasha ta kai tun soma yakinta a Ukraine.
The electricity operator says the next few days will be difficult.
A cewar wakilin BBC, masu kula da wutar lantarki sun ce za a shiga wani yanayi mawuyaci a 'yan kwanaki masu zuwa, sun kuma buƙaci mutane su tanadi ruwa sannan su yi cajin wayoyinsu idan aka samu wuta. Shugaba Zelensky ya ce hukumomin agaji sun shafe dare suna ƙoƙarin yin gyara. Ukraine ta ce mutum shida aka kashe, wasu 17 kuma suka jikkata a harin na jiya Talata. Taron G20 ya amince da sanarwar ƙarshe da ke cewa akasarin mambobin ƙungiyar sun yi kakkausar suka kan mamayar da Rasha ta yi a Ukraine, amma sun jaddada saɓanin su kan batun.
This summit began with member states divided over Ukraine.
Wakilin BBC ya ce an soma wannan taron ne da rarrabuwar kai tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar kan Ukraine. An kuma kammala shi da samun karuwar haɗin kai saɓanin yadda da yawan mahalarta suka yi tsammani. A cewar sanarwar, yaƙin ya jefa jama'a cikin mawuyacin hali tare da yin illa ga tattalin arzikin duniya. Da galibin ƙasashen ke son Rasha ta janye daga Ukraine ba tare da jingina wasu ka'idoji ba. Mai masaukin baki, shugaban Indonesia Joko Widodo, ya ce dukkan mahalarta taron sun amince da sanarwar. To, labaran duniyar na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin kiwon lafiya sun rufe wata muhimmiyar jami'a a Beijing, babban birnin China, bayan da aka gano wani ɗauke da cutar corona. An buƙaci ɗaliban jami'ar ta Peking su 25,000 su ci gaba da zama a ɗakunan kwanansu yayin da aka koma koyarwa ta intanet. Wasu sabbin ka'idoji da aka fitar a makon da ya gabata sun buƙaci hukumomin jami'ar su guji ɗaukar matakin kulle, abin da yake fusata jama'a da jefa tattalin arziki cikin wani yanayi. Amma karuwar masu ɗauke da cutar ta corona ya sa birane da dama suna sake kakaba matakan. A jiya Talata kusan mutum 20,000 aka ba da rahoton sun kamu da cutar corona a China. Hukumar binciken sararin samaniya ta Amurka NASA ta fara kaddamar da shirinta na Artemis domin gano wasu bangarori na duniyar wata. Kumban Orion, wanda zai shafe kwana 4 yana wannan aiki, tuni ya bar duniyar Earth zuwa duniyar wata. Shine jirgin sama jannati na farko da yake iya ɗaukar bil'adama domin aiwatar da wannan aiki tsawon shekara 50. Shirin Artemis ya soma ne da wani roka mafi ƙarfi na NASA. An fuskanci matsaloli da dama, sai kuma guguwa da ta hana a kaddamar da aikin a 'yan makonnin baya-bayan nan. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. Jens Stoltenberg ya ce binciken farko da aka yi kan harin makami mai linzami da aka kai jiya Talata a gabashin Poland na nuni da cewa mai yiwuwa makamin tsaron saman Ukraine ne ya haddasa shi. Da yake magana da manema labarai a Brussels, ya ce duk da haka harin ba laifin Ukraine ba ne, domin ko tana ƙoƙarin kare kanta ne daga har-haren Rasha. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mr. Stoltenberg ya bayyana cewa babu wani abu da za a yi a hakikance cewa Rasha na shirin kai hare-hare kan ƙasashen kawancen ƙungiyar tsaro ta NATO, amma kuma ya ce Moscow na da babban alhakin kai hari na makamai masu linzami saboda abin da ya danganta da yaƙin da take kaiwa na babu gaira babu dalili akan ƙasar Ukraine. Ya kuma kara da cewa abin da ya faru ya nuna cewa ƙasashen ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO na ci gaba da fuskantar barazana sakamakon abin da tashin hankalin ke haifarwa.
It demonstrates that the war in Ukraine, which is President Putin's responsibility.
Ya ce hakan ya nuna cewa yaƙin da ke faruwa a Ukraine, wanda alhakin ya rataya a wuyan shugaba Putin ne, na ci gaba da haifar da halin Barazana da haɗari. Wannan ya faru a lokaci iri ɗaya da lokacin da Rasha ta kaddamar da jerin sabbin hare-hare babu kakkautawa akan biranen ƙasar Ukraine. Wannan shi kansa wata babbar barazana ce, kana muna kallon hakan da cewa zai iya zama wani mummunan sakamako akan yankunan ƙasashen ƙawancen NATO a matsayin mummunan tasirin yaƙin da Rasha ke kaddamarwa akan Ukraine.
Wages against Ukraine.
Mr. Stoltenberg ya kuma ƙara da cewa ƙasashen yamma aminai na aiki wajen ƙarfafa kariyar sararin samaniyar ƙasar Ukraine. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya soki matakin wasu shugabannin ƙasashen yamma akan abubuwan da ke faruwa, amma kuma ya bayyana matakin Amurka a matsayin na duban hankali da kasancewa mafi ma'ana.
Что касается инцидента Польши, то Россия к этому не имеет никакого отношения.
Ya ce Rasha ba ta da hannu akan abin da ya faru a ƙasar Poland ko kaɗan. Mu shaida ne akan irin mataki da martani jinin Rasha ba tare da yin amfani da ainihin gaskiyar bayanan abubuwan da ke faruwa ba. Poland na da duka damar da za ta bayar da bayanai a wannan lokaci cewa waɗancan burbushin daga makamin roka mai samfurin S-300 ne. Kuma daga nan ne ƙwararru za su fahimci cewa makamin rokar ba shi da wata alaƙa da rundunar sojin ƙasar Rasha.
Ракеты С-300.
Shugaban ƙasar Poland Andrzej Duda ya bayyana cewa babu wata shaidar da ta nuna cewa an kai hari kan ƙasar ne da gangan bayan da makami mai linzamin ya faɗa kan wani yanki a kusa da kan iyakar ƙasar Ukraine a ranar Talata tare da hallaka mutane biyu. Makamai masu linzami na ƙasar Rasha fiye da 90 ne aka harba a kan ƙasar Ukraine a ranar Talata, a cewar gwamnatin Kyiv. Duk da cewa rundunar sojin Ukraine ta bayyana cewa an harbo 77 daga cikinsu, wasu daga cikin makamai masu linzamin sun fada kan birnin Lviv, wanda ba shi da nisa da kan iyakar ƙasar da Poland daga yammaci. Rundunar sojin ƙasar Poland dai ta shiga cikin ɗaura ɗamarar ko ta kwana bayan faruwar fashewar abubuwan.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. To idan muka je jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya, wani rikici da ya barke a jam'iyyar NNPP ya yi sanadin korar wasu manyan jigajiganta, ciki har da shugaban jam'iyyar na jihar da kuma mataimakin ɗan takarar gwamna. Jam'iyyar dai ta ce ta sallame su ne saboda ta kama su da laifin yi mata zagon ƙasa ko antifati. Daga Abuja ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Reshen jihar Sokoto na jam'iyyar NNPP ya ce ya daɗe da fahimtar take-taken mataimakin ɗan takarar nata na mukamin gwamna, wato Ibrahim Ango, da shugaban jam'iyyar na jiha Bello Ahmed, da wani shugabanta na shiya. Kuma jikin jam'iyyar ya bata cewa suna ƙoƙarin raba kafa ne da nufin ya mata kafar ungulu ko kuma bata mata tafiya. Don haka ne ta yi ta sa musu ido har zuwa lokacin da ta tabbatar ta kama su da laifi, kana ta ɗauki matakin korarsu daga jam'iyyar. Malam Muhammad Abdullahi Bancho ɗan kwamitin zartarwar jam'iyyar NNPP ne a jihar Sokoto.
Gwamna da kuma da chairman da Central Zonal Vice Chairman, gaskiya ne mun kore su saboda mun kama su suna antifati. Mun kuma bi doka duk wadda constitution ya tanada, mun yi bincike kuma mun zauna da su, kuma sun tabbata mana lalle sun aikata haka. Muka je state exco, muka zauna, muka yanke hukuncin dai mu kore su daga jam'iyya.
Kun ce sun yi antifati, me takamaimai suka yi?
Kamar shi ne kana wannan fati sai ka koma kana wani fati kuma daban. Ya raba kafa kenan, la haula ila haula.
Ya kenan za ku yi da takarar mataimakin gwamna tunda kun sallame shi?
Dama doka ta tanadi cewa idan wani ya bar fati ko ya mutu dan takara, to ana iya a canza wani.
Tuni dai wannan magana ta korar waɗannan manya ta kai kunnen hedkwatar jam'iyyar NNPP da ke Abuja. Kuma ga dukkan alamu ta yi na'am da matakin da reshen nata na jihar Sokoto ya ɗauka. Farfesa Rufai Alƙali shine shugaban jam'iyyar na ƙasa.
Mun ji labari akwai abin da ke tasowa daga nan Sokoto, saboda ka za mu jira mu samu cikakken rahoto daga Sokoto. Amma kafin jam'iyya ta samu matsala a jiha, to dole ne ta ɗauki wani ɗan mataki tukuna kafin ta kawo rahoto in za a gyara a gyara, in za a yi ne za a yi mata bacci. Kada mutane su shagala saboda wani zai ba su ɗan kobo ko sisin kobo saboda buƙatar yau.
Kuna zargin dai sayan wasu daga cikin waɗanda ake zargi da antifatin kenan aka yi.
Wanda ya bar kujeran chairman na party sannan ya tafi wata jam'iyya wannan karo a wannan lokaci, ya tabbas cewa wancan jam'iyya ba za ta kori chairman na jam'iyyar ta don ta bashi wannan gurbi ba. Sannan wanda kuma dama aka ba su kamar matsayin deputy governor, ya san ya bar wannan deputy governor wannan jam'iyya, ba zai je a kori wani deputy governor a wata jam'iyya a bashi wannan mukami ba. To dole ne jama'a tambaya me aka musu alkawari, me aka ba su, me za su jefar da waɗannan kujeru masu muhimmanci.
Sai dai mai magana da yawun waɗanda jama'iyyar ta ce ta kora, wato mataimakin sakataren jama'iyyar Abdullahi Bello Da'a Gidadawa, ya ce sun fice ne bisa raɗin kansu.
Mun ba da sanarwar cewa ciyaman ya aje da shi da ɗan takarar mataimakin gwamna da magoya baya waɗanda su ne suka aje don kansu, ba wani ko takarda ko wani wuri inda su suka ba da takardar cewa sun sallame mu a matsayin mu aji. Mu muka aje da kanmu duba da irin matsaloli da rashin iya siyasa.
Amma su kuma suna zargin cewar kun yi wa jama'iyya fati ne.
Wannan duk labari ne, soki buruku ce kawai wanda siyasa ta.
Jam'iyyar NNPP dai za a iya cewa tana fuskantar ƙalubale a wani ɓangaren shiyar arewa maso yammacin Najeriya, kasancewar a wannan makon ne wasu jigajigan jam'iyyar daga ƙananan hukumomi 10 da wasu shugabanninta na jiha a jihar Zamfara suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki, bisa zargin cewa wasu manyan jam'iyyar na ƙasa suna musu kama karya. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.